Labarin kashe Sayyidina Husaini radiyallahu anhu, jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, dan na Fadima da Sayyidina Aliyu ibn Abi Talib, yana ɗaya daga cikin mafi hatsarin labarai waɗanda ake bayarwa, waɗanda suke ɗaukar hankali, suke sanya kuka, suke sa muminai su shiga taitayinsu. Labarin kashe Husaini yana daga cikin labaran da suka janyo cece kuce tsakanin sunna da Shi'a saboda ƙarya da gaskiya da suka shiga ciki. Fitaccen malamin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a Najeriya, Sheikh Abubakar Abdulsalam Baban Gwale, yayin da ke gabatar da karatun littafin Mukhtasaru Siratin Nabiyyi sallallahu alaihi wasallam wa sirati ashabihi al-ashara na Al-Hafiz Abu Muhammad Abdul Ghani ibn Abdul Wahid Al-Maqdisi, mai littafin Umdatul Ahkam, Malam ya yi tsokaci a ƙarƙashin tarjamar Umar ibn Sa'ad ibn Abi Waqqas game da kashe Sayyidina Husaini radiyallahu anhu, saboda kashi yana daga cikin jarrabawa da aka yi wa sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Sa'ad ibn Abi Waqqas, duk da yana cikin sahabbai manya-manya masu daraja waɗanda Allah ya ba su matsayi, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayyana shi ga al'umma, amma kuma an jarrabe shi da ɗa kan gararre mai suna Umar, wanda yake da hannu a kashe Sayyidina Husaini radiyallahu anhu. Wannan yana ɗaya daga cikin adalcin ahlus sunna wal jama'a, tabbatar da labarin kowa inda ya daidai tare da tabbatar da kuskuren wanda ya kuskure, wanda ya fanɗarewa gaskiya ya bi hanyar bata, ba a masa mujamala, ko da ku a ce ɗa ne a wajen wani mai daraja daga cikin masu daraja. Me yasa maƙiya Allah da manzansa suka kashe Sayyidina Husaini? Ya suka kashe shi, kuma a ina suka kashe shi? Duka wannan malam zai bayanin sa a taƙaice a ƙarƙashin tarjamar Umar halakakke, da a wajen sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Sa'ad ibn Abi Waqqas radiyallahu an.
Walahu min alwaladi Muhammadun, a cikin ƴaƴansa yana da Muhammad ibn Sa'ad, wanda Hajjaj ibn Yusuf ne ya kashe shi, qatalahu al-Hajjaj. Akwai Umar ibn Sa'ad ibn Abi Waqqas. Sai shi wannan Umar lalatacce ne, bai yi gadon babansa ba. Domin shi wannan Umar shine ya fara yi wa Hussein jikan manzo Allah ƙofar rago, ya zama da Allah ya kaddara ya yi jarumta a lokacin, shi yana cikin tawagar sojojin da suke tsaron Kufa a lokacin. To lokacin da Sayyidina Hussein ya taho, tun suna hanya ake ta ba Hussein shawara, kai ya zo, kai ya zo, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Ƙarshe sai da suka zo duk da shiga Kufa, labari ya zo musu cewa to fa Kufa ba lafiya, domin Muslim ibn Aqil ɗin ma da ka tura a wannan ya sa an kashe shi, Ubaidullah Ibn Ziyad, kuma ya sauka a gidan Hani ibn Urwa, to shi ma Hani ibn Urwa an kashe shi. Kamar ya koma ƙarshe dai wasu daga cikin mabiyansa suka ƙarfafi gwiwarsa ya ci gaba da tafiya. To da ya fara dosar Kufa, to anan ne ya fara ganin matakan tsaron da aka saka sun fi ƙarfin wasa. To da izo farkon wanda ya fara yaudararsa shine Umar ibn Sa'ad ibn Abi Waqqas. Musulmi ne, amma kuma yana cikin waɗanda idan zaka ɗora alhakin kisan jika annabi sama dole yana ciki. Wannan kuma zai tabbatar maka da insafin ahlus sunna. Wannan ba zai taɓa cutar da Sa'ad ibn Abi Waqqas. Duk girman Sa'ad ibn Abi Waqqas ai bai kai annabi ba. To annabi Nuhu ɗansa ya lime a cikin ruwa. Shi Allah ba wanda ya kai Allah karamci da adalci. Tun da ya kawo ka'ida wala taziru waziratun wizra ukhra, shikenan ya gama. Dan jatuminka ko ɗanka ko wani almajirinka ko makusancinka ya tafka wata aika-aikar da ba kai ka ɗora shi akan aika-aikar ba, anta bari'un min zalik, wannan ba zai tauye ko ya rage darajarka kwata-kwata ba. Dan gyatuminka ko ɗan uwanka na haihuwa ko ɗan uwan gyatuminka ko kuma wanda ka haifa ko wanda ka haifa wanda wanda ka haifa ya haifa sun yi wani aiki na alkhairi na a zo a gani wanda ake shiga aljanna da shi, indai ba kai ka ɗora su akan aikin ba, wannan ba zai baka tikitin shiga aljanna haka kawai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wanda duk aikinsa ya sa shi jinkirin shiga aljanna, to nasabarsa ba za ta ɗauko shi ta dawo da shi. To haka adalcin Allah yake hatta a ɓangaren aikin wuta ma.
To shi wannan Umar an yi sa'a, Mukhtar ibn Abi Ubaid al-Thaqafi, wani bakin azzalimi da aka yi. Mukhtar ibn Abi Ubaid al-Thaqafi, wanda manzo Allah sallallahu alaihi bai riski manzo Allah sallallahu, amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai da ya ba da labarin sa, kamar da yake cikin hadisin Asma'u bintu Abi Bakr, Allah ya kare da a gare ta, take cewa da manzo Allah sallallahu alaihi ya faɗa, yake cewa yakhruju min thaqifin kazzabun wa mubirun. A kabilar Thaqif wacce take can Ta'if, za a samu wani maƙaryaci da zai fito daga wannan kabila, kuma za a samu wani azzalimi mai halakar da mutane kuma zai fito daga kabila. Duka mutane sun haɗu akan cewa azzalimin shine Hajjaj, maƙaryacin kuma shine Mukhtar. Shi Mukhtar hadda shi aka gayyaci Husaini radiyallahu anhu akan ya zo Kufa, ba za a yi wa Yazid mubaya'a ba, Husaini za a yi wa. Lokacin da Ibn Ziyad ya zara takobinsa a matsayinsa na commander general da Yazid ya turo akan ya zo ya tabbatar da Kufa an zauna lafiya, kar ya bari a yi Husaini mubaya'a, wanda shi ya sa an kashe Husaini, da izo izara takobinsa ya fara discipline a cikin Kufa, duk sai suka janye jikinsu. Lokacin da Husaini ya zo sai suka tozarta Husaini. Husaini ya ce kuna ina, ga wasiƙunku, ina kuke, ina wani tawagarsa, ina suwa ne, haka za ku mun kun gayyace ni kuma ku tozarta ni. Suka koma suka fasa. Kaga sun janyo an kashe jika nan sama. To sai alhaki ya dinga bin su. To daga baya kuma sai suka zo suka yi fargar jaji, sai suka zo kuma za su ɗau fansa, suna kuka za su ɗau fansa. Wannan koke-koken da suke yi, daga baya shi sai ya jagorance su. Da ya jagorance su ma sai ya yi da'awar cewa ai Ibn Hanafiya ma ai shine Mahadi. Ya so ya haɗa kai da ɗan gidan Sayyidina Ali, Muhammad ibn Hanafiya, ɗan Sayyidina Ali, akan tunda shi yana da tsatso mai daraja da albarka, alul bait ne. To kaga in suka haɗu da shi akalla za su shakkala wata kuwa siyasiya wacce take da kwarjinin addini, tunda duk ɗan siyasa yana so ya samu masu addini a kusa da shi. Jarrabar da aka yi wa 'yan siyasa shine ba kuma sa son su yi wa masu addinin adalci. Shi yasa kullum abin da ya bayyana a gare mu, sharrin da 'yan siyasa suke shine ƙoƙarin wa za su ɗauka su taka matattakala addininsa su biya buƙatunsu. Shi kuma along the way, a kan hanya sai su ga me ba wai ya za su gina rayuwarsa ba don ya ci gaba da bunƙasa wannan addinin da a'a, ya za a yi su masa abin da zai iya haƙura ya ba su su ci gaba da biyan buƙatarsu ta hanyarsa. Wannan shine mafi yawan 'yan siyasa abin da ya bayyana wannan, without fear of any end contradiction, haka abin da yake faruwa ke kuma tun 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 da ma haka ake yi. Don haka to Muhammad ibn Hanafiya da aka ce shine Mahadi, ya ce ƙarya ne. Har ya shirya ma zai zo ya yaƙi su Mukhtar ibn Abi Ubayd. To shi Mukhtar da yake ɗan siyasa ne, baƙin azzalimi mugu, ya san kuma Ibn Hanafiya ya fi ƙarfinsa. To sai tara mutane sai yake cewa jama'a, dama yayi ƙarya hadisai cewa dama manzo Allah sama ya ce shi Mahadi din ana cewa shine, yana cewa ba shi ba ne. To kaga yanzu ya ba su wata formula ko yanzu Ibn Hanafiya za a fara zargin ai dama manzo Allah ya ce ba zai yadda ba, an gaya mai. Yace kuma abin da zai ƙara tabbatar muku da haka shine ku daki wuyansa, idan kuka ga bai mutu ba to Mahadi ne. To Abu Muhammad bin Hanafiya ya ji alama in ya zo za a yi targeting din wuyansa, sai ya fasa zuwa. Tunda to an ce a daki wuyanka, mutane gaba ɗaya za su yi ta ƙoƙarin saranka, kai kuma da ba kai ba ne. Kaga yanzu an kashe, sai ce eh to yanzu mun gane ba shi ba ne. Kaga an kashe masa shi tunda ya ga ba zai bashi goyon baya ba kenan. To da Mukhtar da shi Ibn Hanafiya ya gane, to sai daga baya shi Mukhtar din sai da'awar mahadiyantaka a kankin kansa. Daga baya kuma sai da'awar annabta, shine ma'anar kazzab din. To a wannan gumurzin da aka yi shi ya kashe Umar, saboda shi Umar su wa'annan Ubaidiyun din, ko in ce Mukhtar wannan su abin nan Ubaidiyun din, ƴan wannan mabiya ya ake ce musu Saqafiyun ko mabiya Mukhtar ibn Abi Ubaid, ai suna cin tawa'if na Shi'a. Bayan gwamnatin Yazidu ta kwashi kunya Da kuma rashin albarka sakamakon wannan mummunan aikin na kashe jika Annabi sallama, ta yi baƙin jini. Ai daga baya kuma an dinga yi mata khuruji, sai Allah ya jarrabu gwamnatin Yazid da khuruji. Kuma waɗanda suka yi mata khurujin a ciki har da su waɗannan lalatattun da su suka gayyaci Usaini kuma suka cutar da shi. To sai ya zanto yana cikin waɗanda suke bin dakarun waɗanda suke suna da appointment da mukami a daular Bani Umayya, suna gumurzu da su. Wanda shi ganewa jama'a, shi Umar ibn Sa'ad yana cikin su. To a gumurzun da suka yi shine tawagar Mukhtar ɗin ta kashe Umar. Dan kaka ce to ai gashi nan ma sun ai lalatattu ma sun kashe shi, kaga shi ba lalatacce ba ne. A'a, wa kadhalika nuwalli ba'd adh-dhalimina ba'dan bima kanu yaksubun. Sai a fahimci mas'alar da kyau. Qatalahu Mukhtar, Mukhtar ne ya kashe shi. Wa Amir wa Mus'ab, da Amir da Mus'ab, wa'annan Amir ibn Sa'ad da Mus'ab su kuma mutanen kirki ne, sun ma rawaito hadisai. Wa Umair wa Salih wa Aisha, duka wa'annan ƴaƴan Sa'ad ne. Mata bi qasrihi fil Aqiq, ya mutu a gidansa a Al-Aqiq, ala asharati amyal min al-Madina, wanda yanzu kusan kilomita 9 ne daga haramin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mil 10 ne, 9 da zuwa 10. Wa humila ala riqabir rijali ila al-Madina, da ya zo nan Aqiq nan ya gidansa, aka ɗauki gawarsa aka shigar da ita har cikin Madina a sanata 55, shekara ta 55, wa huwa Ibnu bid'in wa sab'in, a lokacin ya haura shekara 70. Fa kana akhir al-asharati wafata, a cikin al-asharatu mubashirin bil janna shine ƙarshen wanda ya rasu, Allah ya ƙara yadda a gare shi. To kamar yadda muka saba, wannan shine ƙarshen abin da ke cikin wannan littafi. Sai kuma mu ɗan koma abin da muke ɗan lasawa na zumar tarihin wa'annan bayan Allah domin mu ƙarasa cika bayanan namu. Da farko dai, kamar yadda muka ji ga sunansa nan, wanda mun ɗan tsawaita akan sunansa. Sai mu je abin da malam bai ambata ba, shine yaushe aka haifi Sa'ad ibn Abi Waqqas. To an haifi Sa'ad ibn Abi Waqqas shekara 10 kan aiko Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, kamar yadda masana tarihi suka faɗa. Kenan sanda aka yi hijira zuwa Madina shekarar Sa'ad nawa? 23. To kuma idan ka auna musuluntarsa, zaka ga an aiko manzo Allah yana da shekara 10. To lokacin da ya musuluntan kenan yana da shekara 10 da wani abu. Kaga a lokacin zaka iya cewa a farko farkon shekarunsa na samartaka ya musulunta. Wannan ala haddi, ko in ce ala ra'ayi wanda suka tafi akan cewa an haife shi a wannan shekaru. Wasu kuma sun ce a'a, sanda aka aiko manzo Allah sallallahu alaihi shekarar sanda aka aiko manzo Allah sallallahu alaihi shekarar sa 19. Da haka lokacin da ya musulunta ya doshi shekara 20. La'alla wannan ya kuma fi kama hankali, saboda kusan yana abuta da Sayyidina Uthman. Duk da cewa Sayyidina Usman ya kai 30 da wani abu, to amma kaga dai age bracket ɗaya ne, zai zama ɗan tazarar tasu shekara 10 ne da wani abu. Allah ya ƙara yadda a gare shi. Kuma abin da yake ƙara tabbatar da wannan ma shine abin da aka rawaito shi yana faɗa, yake cewa aslamtu wa ana ibn 19 sana, na musulunta ina ɗan shekara 19.